Alhamdulillah, godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya raya mu muka samu kanmu a cikin wannan wata mai albarka na watan azumin Ramadan. Game da kataniya da kaca-kacen Abubakar Salihu da ƙungiyar Izala da al'umman gari, to ban san me yasa mutanen gari suke tada jijiyan wuya akan wannan dakatarwar da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ma Abubakar Salihu ba. Na farko, shi an yi fiye da shi bayan dakatarwar, ya tabbatar ma duniya shi har yanzu shi mai biyayya ne ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ita ko ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a Jos tana da wani al'ada, tana da al'adan sai mutum ya taso sai ta durƙusar da shi, ta mai da shi ƙasa. Yanzu in ka cire Malam Sani Yahaya Jingir a duk izalan da zuwa wani wanda a duniyan malamai ana magana za a ce an gayyace shi wani taro ba da izinin Malam Sani Yahaya ba. Sai dai in an gayyace shi, shi ya tura ka ka je ka ce kai kana magana da yawun shi Fadilatu Sheikh Sani Yahaya Jingir. Bari muku misali, cikin malamansu wanda ya suna a baya akwai Sheikh Salihu Suleiman Ningi, karatun da suke da Malam Yahuza Muhammad Bauchi. Wannan karatun Allah ya sa mai albarka, Allah ya ɗaukake su da karatun nan, muryan ya kai inda ake so ya kai. Amma cikin ikon Allah aka raba wannan postin ɗin, aka hana su karatun da Allah ya sa mai albarka da wannan alarama. To shi Abubakar Salihu, matsalar da suka samu, shi ya daɗe da shiga TikTok, a TikTok kuma ya yi suna. To ba za su iya daƙile mai sunan shi da yi ba. Yanzu abu biyu ya rage musu: ko dai su tafi da shi a haka, ko su kore shi koma independent, kuma zai ci gaba da isar da saƙon shi yadda yake so ba tare da wani ya mai birki ba. Saboda haka ba lalle ba ne su iya tauye mai. Dama mutane mutane ne wanda suke son wa'azi da wasa, shi kuma Allah ya sa shi wasan shi ma ya fi karatun shi yawa. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu. Idan dai har mutum yana ma Izala biyayya, hatta Sheikh Yusuf Sambo da yake ake ganin ina yayi sunan shi kafin ya je Izalan Jos, yau ya waye gari ya narke a cikin Izalan Jos. Duk inda ya je sai dai ce ai malam ya aiko ni. Saboda haka kai sunanka ba zai ɗagu ba, sai dai sunan Malam Sani Yahaya. Saboda haka al'ada ce ta Izalan Jos, ba za ka haɗa su da su Sheikh Abdullahi Bala Lau ba. Da yanzu ka ce Sheikh Abdullahi Bala Lau, za ka ce Sheikh Kabir Gombe, za ka ce Dr. Jalo Jalingo, za ka ce Professor Wani Sale Pakistan kaza, ga su nan ko ina za ka iya kiransu, kuma mutane ne sun kai su wakilci kansu. Saboda haka ban san ɗabi'an da ba sa barin matasan malamai su ɗago ba. Babu wani malamin da zaka ce gashi yau zaka iya gayyatar shi waje ba tare da Malam Sani ya tura shi ba. Sai haka wannan mutane su kwanta da hankalinsu. Wannan rikicin in kai ba ɗan izalan Jos ne ba za ka gane ta ba, amma al'adan ta ce.